Yau za mu yi magana kan wata ɗabi'a wadda ta kasance shiryarwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ga al'ummar shi. Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani yake cewa wa kana al-insanu ajula. Ɗan adam ya kasance mai gaggawa ne. Muna da gaggawa a cikin yin al'amuranmu, a cikin yin komai namu. Muna da gaggawa maza maza, yanzu yanzu, shaf shaf muke so mu samu mu yi abu. Idan mutum misali a ce za a yin abu lokaci kaza, to shi yana ganin jinkirin wannan abin. Ce me yasa? Misali yanzu a ƙaddara a ce mutum za a ɗaura mai aure lokaci kaza, sai ya ga cewa a wannan lokacin ai yayi nisa. Ko kuma mutum idan yana buƙatar wani abu, sai ya ga cewa yana so ya samu wannan abin dai da sauri sauri, maza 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 maza. Ko kuma idan ya hau abin hawan shi yana so ya isa wani wuri, sai ka ga ji yake yi ina ma kawai ya rufe ido ya buɗe idon shi ya gan shi a wurin. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, kana al-insanu ajula. Ɗan adam ya kasance mai gaggawa ne, mai saurin gaggawa ne. To wannan ɗabi'ar ma hatta da cikin mu'amalar mu sai ta shiga, saboda tsananin sauri da kuma gaggawa, wasu mu hukunci suke yankewa da gaggawa da sauri, wanda kuma mafiya yawanci wannan yana da salbiya ta nashi. Saurin ɗaukar hukunci, saurin ɗaukar mataki ba tare da mun bibiye al'amura daki-daki ba yakan haifar da nadama, yakan haifar da dana sani. Sannan kuma rashin ba wa mutane uzuri, rashin shimfiɗa musu uzuri da neman su yi bayani kan abin da yasa suka aikata wani abu, kawai a yanke masa hukunci ba tare da an ji ta bakinsu ba, wannan shi ma yakan haifar da nadama. Wannan kuma ba ɗabi'a ce wadda aka so ga musulmi ba. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ba mu kissa Annabi Sulaiman da shi da Alhudhud. Alhudhud lokacin da ya je ya dawo daga Saba, ya zo lokacin da Annabi Sulaiman ya neme shi bai same shi ba, Annabi Sulaiman cewa ya za ya yanka shi, cewa za ya ɗaukan mataki gare shi, za ya yanka shi, ma'ana ya fita ba da izini ba. To lokacin da ya dawo, sai Annabi Sulaiman ya ce amma sai in ya zo mana da wani labari. Lokacin da ko Alhudhud ya zo, sai yake ya tambaye shi me yasa ka aikata kaza, me yasa kaza? Sai ya ce na zo ma daga Saba ne da labarin wanda yake mai yaƙini. Na zo ma da labarin wata mata wadda tana da al'arshi mai girma, kuma suna yi ma rana da abin, suna yi ma rana sujada ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Mu duba mu gani Annabi Sulaiman a lokacin da Alhudhud ya dawo, kasancewar shi sarki, kasancewar shi shugaba, yana iya kawai ya kama shi, ya taka shi, ya yanka shi, amma sai ya ba shi dama ya yi magana. Wannan na nuna kenan rashin gaugawa, da a ce ya yi gaggawa yanke hukunci da wani abu zai faru. Mu duba mu gani Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci fa Annabi Adam, sannan kuma shi ya halicci shaiɗan, sannan ya san halin shaiɗan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma lokacin da ya ce ma mala'iku su yi ma Annabi Adam sujada, lokacin da suka yi sujada ga baki ɗaya, shaiɗan shi kuma ya ƙi yin sujada, cewa ya qala ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Sai da ya tambaye shi me yasa baka yi ba. Allah subhanahu wa ta'ala qadirun ne ya ɗauki mataki ya ƙona shaiɗan lokacin ya yi mai azaba saboda ya saba ma umarnin Allah. Amma sai Allah ya bashi dama, ya shimfiɗa mai, ya bashi dama ya yi magana, ya kare kanshi. Saɓanin mu kuma a yau, ɗabi'an mu da kuma harkokin mu da mu'amalan mu ba haka nan ba. Kai ka ce dama jiran laifin mutane muke yi. Da sun ɗan yi wani abu, wala Allah ma mu ne ba mu fahimta daidai ba. Da a ce mun ji ta bakin su, wala Allah abin da muka fahimta akasin abin haka nan ba haka nan ne ba. Shi yasa daga cikin shiryarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bai wa mutane dama. Wani sahabi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam za su zuwa su yaƙi mutanen Makka, sai ya rubuta takarda ya aika masa, ya ce ga Annabi nan zai yaƙi mutanen Makka. Sai da nan Umar ya ce ya Rasulallah, bar ni in sara kan wannan ne munafikin, bar ni. Annabi ya ce a'a, ba haka ba. Aka tambaye shi me yasa yayi haka nan, kuma ya ba da uzurin shi, kuma uzuri ne maqbul, uzuri ne karɓaɓɓe. Mu duba mu gani fa irin wannan. To wane irin abu ne za ya faruwa tattare da mu wanda ya kai girman wannan? Annabin Allah fa, kuma halin yaƙi fa, halin yaƙi ɗan zamba, amma wani ya rubuta ya abin nan. To shi yasa ɗin daga cikin shari'ar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine akwai ya koya mamu rashin saurin ɗaukar mataki.
Ga idan wani abu ya faru, mu bibiya sai mu samu labari. Idan ya tabbata laifin da laifi ne ya faru, to kuma sai mu kau da kai, mu kau da abin nan ne, amma a gyara gaba. Idan kuma ma wataƙila ba laifi ne ba, daɗa sai a san cewa kenan ashe kuskuren fahimta ne. Wannan shine. Allah ta'ala ya sa mu zanki bibiyan al'amura daki daki, ya tsare mu da sauran ɗaukar mataki, sauran ɗaukar hukunci ba a bisa kan ƙa'ida ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.